Wannan sako ne ina so in tura ma shi dan uwanmu Adam Ashaka. Adam Ashaka. Dan Allah, duk wanda ya ga wannan saƙon nan ya taimake ni ya tura zuwa ga Adam Ashaka. Adam Ashaka ya tura mun numban wayansa cikin satin nan da ya wuce. A cikin kwanakin bayan nan. Wai in kira shi ko kuma in tura mai numban wayana. Amma akwai abu ɗaya da Adam Ashaka bai sani ba. I'm a very spiritual man. Adam Ashaka, I'm a very highly spiritual person. In ka ga wani maganan da nike, ka ga ban da tsoro, bana tsoron komai because I'm a very highly spiritual person. Da ya tura min number wayansa, sai na rubuta number, sai na mika ma Allah. Da na yi addu'a kenan, sai mala'ikun da suke kewaye rayuwa na, sai dai ya buɗe mun ido. Da ya buɗe mun ido kenan, sai na ga nufin abin da Adam Ashaka yana so yi. Dalilin da ya sa ya tura mun wayansa in kira sa, akwai munafunci a ciki. Inda na gane munafiki ne, yana so ya munafunci a ciki. Adam Ashaka, ba zan baka waya na ba, kuma ba zan kira ka ba, saboda na gane baka zuwanka ba na alheri ba ne, ba na fahimta ba ne. Zuwanka akwai munafunci a ciki. Mala'iku sun nuna mun ko. Saboda haka, shawarar da zan baka, ka tuba ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka. Ka zama mai gaskiya a bakinka. Ka zama mai gaskiya, duk abin da ka faɗi, Allah zai zama shaidan maganan nan da ka faɗi gaskiya ne. Amma ba wai ka faɗa magana yau ka je ka juye shi ba. Allah ya riga ya nuna mun yadda ka so ka jujjuya wasu maganganu. Ka so ka yi wasu ainihin munafunci, akwai munafunci da kana zuwa da shi. Shi yasa Allah ya, malaikan nan da ya nuna mun, ya ce kar yi mutunci da kai. Ya ce kar yi mutunci da kai, ƙyale ka. Saboda haka ban da lokacin ka, Adam Ashaka. Ba zan kira ka ba, kuma ba zan baka number waya na ba. Addu'a na da zan yi ma shine Allah ya albarkace ka, Allah ya tanada ma duk abin da kake so. Amma gaskiya ka tuba ka zama mutum mai gaskiya cikin rayuwanka.
So alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ko kuke ganin, 'yan uwa musulmi da 'yan uwa na Kiristoci, wannan bawan Allah ya ta magana na akan social media, ya kafa hoto na, ya faɗi abin da ya ga dama, ya ta surutu. Ba irin surutun da bai yi a kaina ba, ni maƙaryaci ne, ina yaudaran Kiristoci, na samu Kiristocin da ba su da ilimi, ina amfani da Bible ina yaudaran su, Musulunci ƙarya ne, Annabi Muhammadu ƙarya ne, kaza kaza. Ba irin surutun da bai yi a kaina ba. Ni da na tashi ban yi surutu akan shi ba, sai na masa text ta Messenger, na ce ina so ya bani numban shi, ni da shi ina so mu tattauna. Na ji kamar lokacin yana cewa zai zo Gombe. Na ce mishi, za ka zo Gombe? Ni ina Gombe right now a lokacin da nake magana. Na ce ka bani numban ka, zan zo in same ka cikin church ɗinka, duk inda kake. Ni Adamu Ashaka na maka alkawari zan zo in same ka, mu zo mu tattauna da kai akan maganganun da nake faɗa kake cewa ƙarya ne. Ai duk maganar da zan faɗa yana kawo aya a Bible. Ban taɓa faɗan magana akan Christianity ba tare da na kawo aya a cikin Bible ɗinku ba. Amma kuna ga yadda suke surutu, ba sa iya kare kansu. Wai bana na faɗi wannan maganan, tsabar wannan yare na Kiristoci wayo. Yanzu wannan a ce shine pastor, shine wanda zai guiding ɗinka zuwa tudun na tsira, wannan mutumin. Imagine, ku ji maganar da yake faɗa. Ya ce wai yayi addu'a, yayi magana da Allah, Allah ya gaya mishi wai kar ya bani numban shi, wai a cikin zuciyata wai akwai munafurci wai. Ku ji maganganun da yake faɗa. Jama'a, bari in gaya muku wata magana. Na rantse da Allah, akwai paston da muka je za mu tattauna da shi a cikin church ɗin shi a cikin garin Ashaka. Da muka je wurin shi, ya ce mana jiya kafin mu zo ya yi magana da Allah, kamar yadda wannan ya faɗa, wai Allah ya ce kar ya muƙabala da ni. Kuma wallahi tallahi ƙarya suke, tsabar tsoro suke yi, tsoro suke yi. Kwanaki na posting zan je Chibok a Maiduguri. Daga nan na tashi ba na dawo daga Taraba, na je har Maiduguri, na yi risking. Wallahi ina ga hanyar da muka bi lokacin da zan je, an ce kwana 4 ko 5 'yan Boko Haram sun fito hanya, amma haka na yi risking rayuwata na bi wannan hanyar. Haka na bi wannan hanyar. Amma da na je za mu zauna da faston, ƙungiyar CAN suka turo letter, suka ce faston ba su yadda ya zauna da ni ba. Ba su yadda ya zauna. To me yasa kuke tsoron zama da mu? Me yasa kuke tsoron ku zauna ku tattauna da mu? Bulus ya tattauna, ya yi muƙabala. Read the book of Isaiah chapter 1 verse 18. Wannan aya ne wanda ta nuna ku Kiristoci ku tattauna da wayanda addinin ku ba ɗaya ba. Mu Qur'ani ya ce mu tattauna da ku ta hanyar da ya kamata.
Me yasa kuke tsoron tattauna da mu? Saboda haka wannan da kake cewa Allah ya magana da kai da sauransu, na rantse da Allah ƙarya ne. In the Book of John chapter 5 verse 37, Yesu Almasihu ya faɗa, yace, "My Father who testify on me, who you can neither hear his voice nor see him." Yesu yace ba a jin magana Allah. Yanzu da kai da Yesu, waye makaryaci? Kana so mu yadda da kayi magana da Allah, Allah ya ce ba kar kai muƙabala da Adamu Ashaka, munafiki ne, mu ƙaryata Yesu Almasihu, ko kuma mu yadda da maganar da Yesu Almasihu ya faɗa in the Book of John chapter 5 verse 37 akan cewa ba a ganin Allah, mu ƙaryata ka? Who is a liar between you and Jesus Christ? I want you to judge. Ina so ka fito ka gaya mana tsakanin kai da Yesu waye maƙaryaci, don dole akwai maƙaryaci tsakaninku. Yesu ya ce ba a ji maganar Allah, ba a ganin shi. Kai kuma saboda kana tsoron Adamu Ashaka, kana tsoron ka tattauna da Adamu Ashaka, ka gwammace ka yi ƙarya cewa wai Allah ya ce karka. Wallahi ƙarya kake. Saboda haka Kiristoci, kuna tukuman fastocin ku, me yasa suke tsoron zama da mu? Me yasa suke tsoron muƙabala da mu? Zan irga muku fastoci sun fi biyar, billahi lazi, wanda mun shirya muƙabala, mun yi komai, ake hana su zauna da mu. Duk Najeriya na sha fara, babu faston da zai kira mu zauna da shi wanda ba ni zan jama'ar inda kake. Ga su nan duk muna ta tura musu wasiƙu, kullum muna cikin rubuta wasiƙa mu tura fasto, ka zo mu zauna kuɗi. Mu muke bibiyan su. Me yasa? Why are you afraid? Me yasa kuke tsoron zama da mu? That is the question. Idan kawai kaga pastor yana so ya zauna da kai, na rantse da Allah ya fahimci baka san Bible bane. Amma in dai ka san Bible, ka san abubuwan da suke cikin wannan littafin, duk fastocin tsoron zama da ku, saboda akwai abubuwan da ba a so a sani, mu muke tona, mu muke fitarwa. Kwanaki na yi challenge, nace duk abin da Kiristoci suke da suna addini ba a cikin Bible. Har yanzu none of them has revealed this challenge. Kan na yi maganar nan, kun taba ji an yi maganar nan? Akwai Kiristan da Yesu ya fito maganar nan? Kuna bauta wa Yesu, duk Bible babu inda aka ce a bauta wa Yesu. Kun ce Yesu Allah ne, duk Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Kuna zuwa church ran Sunday, zuwa church ran Sunday is unbiblical. Duk Bible babu inda aka ce a je church ran Sunday. Ga wani pastor muna magana da shi kwana, yace ba zuwa church ran Sunday, shi na zuwa ran Saturday, saboda Sabbath day mention in the Book of Exodus chapter 20 verse 6, yace ran Asabar ne ba ran Ladi ba. Sannan Kirsimeti, kuna celebrating da Xmas, baya Bible. Good Friday baya Bible. Easter duk baya Bible, is unbiblical. Sannan kuma in the Book of Revelation chapter 22 verse 18, and in the Book of Deuteronomy chapter 4 verse 1, in the Book of Deuteronomy chapter 12 verse 2, and in the Book of Proverbs chapter 30 verse 6, Bible ya ce duk wanda ya wani abu da sunan addini kuma abun nan ba Littafi Mai Tsarki, Allah has removed his name from the book of eternal and is also under the curse of God. Duk wanda ya wani abu da sunan addini, in addini abun nan baya cikin Littafi Mai Tsarki, Allah ya tsine mar albarka. Kuma duk abun da Kiristoci suke yi baya cikin Bible.